Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Yayin da fasahohin zamani da kuma ayyukan al'adu ke ƙara taimakawa ga harkokin yawon buɗe ido da baƙi 'yan ƙasashen waje suke yi a nan ƙasar Sin, ƙasar na himmatuwa wajen jawo hankulan 'yan ƙasashen waje bisa hanyoyi iri-iri, ciki har da amfani da manhajoji na harsuna iri-iri da kuma bayar da hidimomin biyan kuɗi tsakanin iyakokin ƙasa da ƙasa, tare kuma da shirya wasu ayyukan al'adu masu ban sha'awa. A halin yanzu masu yawon buɗe ido daga sassan ƙasa da ƙasa suna iya gudanar da shirye-shiryen zuwa yawon shaƙatawa cikin sauƙi ta hanyar amfani da manhajojin wayar salula cikin harsuna daban-daban, inda suke iya yin odar hotel da sayan tikiti da neman samun bayanan yawon buɗe ido gami da tsara hanyoyin yawon buɗe ido kai tsaye ta hanyar amfani da wayoyin salula. Kuma irin waɗannan hanyoyin da ake bi wajen biyan kuɗi tsakanin iyakokin ƙasa da ƙasa cikin sauƙi na taimakawa sosai ga haɓakar harkokin yawon buɗe ido da baƙi suke yi a ƙasar Sin. Kazalika, harkoki iri-iri da suke baiwa masu yawon buɗe ido damar ƙara fahimtar al'adun gargajiyar ƙasar Sin suna samun karɓuwa sosai tsakanin masu yawon buɗe ido daga ƙasashen waje. Tun daga ziyartar wuraren bunƙasa al'adun gargajiya da aka gada daga kaka da kakanni, da sanya tufafin gargajiyar ƙasar Sin zuwa samar da abincin jiaozi, wato dumplings a turance, gami da gasa kayan tangaran. Waɗannan harkoki na al'adu sun zama sabon ƙarfin raya harkokin yawon buɗe ido da baƙi 'yan ƙasashen waje suke yi a ƙasar Sin.